Littafin Birnin Sarauta kashi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Idan Yarima bai san komai game da addini ba, ai ku kun sani Abba. A kullum kana gaya min na zama mai tawakkali, yau ina tawakkalin naku yake? Kun manta Allah ne ya haɗa ku da Yarima? Kun manta ni amana ce Allah ya baku? Irin abin da Yarima ya aikata min yau a gaban ka Abba, kana kallo gobe idan Allah ya ɗauki rayuwanka, idan an tambaye ka me yasa ka ƙyale Yarima ya wulaƙanta amanar da Allah ya baka, me zaka ce? Wanda ya gabata ana muka dakata. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. Ko cewa za ka yi kana tsoron shi ne saboda yana baka ci, yana baka sha, shikenan ya yi duk abin da ya ga dama kenan. Ka kwanta akan gaskiya, ka lulluɓe gaskiya saboda son duniya. Abba, ashe haka rayuwa take? Ta sake fashewa da sabon kuka ta ce, ina tsoron ran da Allah zai tambaye ka akan amanan da ya baka, irin riƙon da ka yi wa amanarsa. Yarima jahili ne, bai san komai game da addini ba. Allah shi yasa an ce mulki na kai mutum wuta, kuma the same mulki na kai mutum aljanna idan ya yi abin da Allah ya faɗa a cikin mulkinsa. Don Allah Abba, ku daina biyewa Yarima, kun fi shi sanin addini kuma kun fi shi sanin ya kamata. Laifinku ya fi nashi saboda kun yi sani amma ba ku aiki da sanin ku. Allah ya miki albarka Nabila. Ya yi sauri ya rungumo ta, ki yafe min amanata, na tuba, wallahi na tuba. Ya isa Abba, ni baka yi min komai ba. Allah ya yafe mana baki ɗayanmu ya kuma kare mu daga jin kunyan lahira. Haka wannan ranar kowa ya kwanta da abin da ke ransa. Misalin ƙarfe 3 na dare, Nabila ta miƙe kamar kullum ta nufi side na Yarima. Ba irin buga ƙofar duniyan nan da Nabila bata yi ba, amma ƙememe an ƙi buɗe mata ƙofa. Wuri ta samu ta zauna domin ta sani duk cikin sabon tozarci ce irin na Yarima. Misalin ƙarfe 5 na asuba tukun Giski ya buɗe ƙofa gidan, ta miƙe ta shiga ciki. Kicin ta nufa, ta duba time table ta ga abin da za ta girka, sannan ta ɗau cup ta tare ruwa ta yi alwala, ta shimfiɗa ɗankwalinta a ƙasa, ta gabatar da sallan asuba, ta yi tasbihi, sannan ta miƙe ta fara aiki. Mansura ne ta faɗo mata a rai, ta fara tunanin rayuwan. Misalin ƙarfe 5 na asuba tukun Giski ya buɗe ƙofa gidan, ta miƙe ta shiga ciki. Kicin ta nufa ta duba time table ta ga abin da za ta girka, sannan ta ɗau cup ta tare ruwa ta yi alwala, ta shimfiɗa ɗankwalinta a ƙasa, ta gabatar da sallan asuba, ta yi tasbihi, sannan ta miƙe ta fara aikin. Mansura ne ta faɗo mata a rai, ta fara tunanin rayuwar da suka yi a tare. Hawaye ne ke zuba daga idanuwanta, ta ce, "My Mansur, na yi missing naki." Haka da tunanin Mansura Nabila ta yi girkinta har ta gama. Misalin ƙarfe 8 na safe ta gama da ɓangaren kicin. Ta ɗau tsintsiya da mofa da ruwan omo da bucket ta nufi falo ta fara shara. Tana cikin shara ta ji an bankaɗo ƙofa an shiga cikin falo. Ya yi daidai da fitowar Yarima falo. Yasmin ta gani, wata ƙanwarsa ce. Finciko Nabila ta yi, ta yi wurgi da ita ƙasa ta faɗi yif. "How dare you ki sa mahaifina ya mari brother na? Ina da ido, ina da numfashi, kuma a gaban fadawansa. Uban waye ya kawo ki ma gidan nan tukunna? Wannan masarautar? Dube ki 'yar jagaliya da ke, you are stinky, ke dabba ce kuma ke jahila ce. Don haka yau na zo na nuna miki yadda ake treating dabba irin ku." Ta sake finciko ta, ta miƙe da ita tsaye.
Ta ce, "Mari huɗu lafiyayyu aka yi wa yayana a kanki, ni kuma mari ɗaya aka yi min a kanki. Don haka mari biyar zan yi miki, kuma kowane fadawa na cikin birnin sarauta sai sun miki mari ɗaya ɗaya." Ta miƙe hannu za ta mare ta, karab ta ji an riƙe hannunta. Tana juyawa Yarima ta gani riƙe da hannayenta. Ya ce, "Yasmin, ban baki wannan damar ba." Ya juya kallonsa ga Nabila ya ce, "Ni na kawo ta cikin fadan nan, ni na ba ta aiki a cikin side ɗina saboda ni ta yi wa laifi. Sanadiyanta Abba ya mare ni sau huɗu. First in his my story. Sanadiyan laifin da ta aikata min shi yasa na kawo ta fadan nan. Bata gama biyan bashin farko ba, amma kuma ta ƙara cin bashi na biyu. Saboda haka Yasmin," ya ce, "ni ta yi wa laifi ba ke ba, don haka you don't have any right to punishing her. She is my safe, she only belong to me." Allow dawo mata da hannunta ƙasa. Mamaki da haushi ya kama Yasmin. Cikin tsawa take magana, "Yaya, ni kake cewa I don't have any right on this useless bitch?" "Yes, na faɗa miki you don't have any right over her." Ta juya ta kalli Nabila ta ce, "Kar ki ga ban yi nasara yau ba, ki ɗauka na haƙura. No, ban haƙura ba, sai na sauke haushina a kanki tukun zan haƙura." Za ta tafi ya ja ta ta dawo ya ce, "If you try something foolish, then I will surprise you." Bincike hannunta ta yi ta wuce abunta. Side na ummanta ta nufa ta fara faɗa wa Umma duk wani abubuwan da ya faru tsakaninta da Yarima. "Umma, wallahi Yarima wannan yarinyar aljana ce, saura ƙiris ya hana ya duke ni a kanta. Umma, ba zan bar ta ba, wallahi sai na rama ma yaya Yarima." Yariman ne yake son dukanki a kan baiwa, jaka, jahila, matsiyaciya, 'yar gidan matsiyata? Wannan kenan. Ya mai da kallonsa ga Nabila. Kallonta yake ya fi minti 10 bai ƙifta ido ba. Zuciyarsa sai faman bugawa take yi ta ko'ina. A tsorace take kallonsa. Yarima ke mata wani wawan kallo. Daga baya ya yi magana cikin sanyin murya yake magana, "Nabila." Ji ta yi gabanta ya yanke ya faɗi. The first time da Yarima ya kira sunanta. Suna haɗa ido ta yi saurin sauke nata ƙasa. Ya ce, "Duk irin punishment da na baki, I didn't succeed, have been hurting me for no reason. You make me have sleep right. Jiya duk saboda ina neman punishment da zan baki domin na huce, amma duk ban samo ba. Na ɗauko ki ne domin ɗaukar fansa, amma har yanzu I'm not strength." Tafiya yake yana doso inda take. Ja da baya take ya ce, "You are hurting me so much. Ke ce mace ta farko da ta fara sani tunani, ko karatu da nake yi a baya bai sa na samu irin wannan tension ɗin ba. So ke kika fara sani. You make my father to slap me in front maybe." Ƙarasa maganarsa ya yi ya ɗaga hannunsa zai mare ta, amma ya sauke ya fasa marinta ko me ya tuna oho. Sai ya sauke hannunsa ƙasa. Jingina da bango ya yi dab ya zo kusa da ita ya maƙure mata wuya. "Gwara na kashe ki na huta." Ido kawai ta zaro waje, jikinta sai rawa yake yi tartar. Ya ƙara maƙure ta da ƙarfi. Murya Kazima ya ji, "Please my baby, don't kill her. Ka yafe mata." Da sauri ta nufo inda Yarima yake. Ya shaƙe Nabila ta fara jijjiga shi, "My baby, ka yi haƙuri." Wurgi da ita ya yi ƙasa. Ya nuna ta da yatsa, ya jijjiga idanuwansa ya ce, Kin kuma tsira yau. Amma kar ki manta da table board me sai na miki abun da na yi niyya. Yana gama faɗawa haka ya wuce ɗakinsa. Da sauri Kazima ta nufo inda Nabila ke kwance, ta riƙe hannunta ta ce, "Didi, I'm sorry." Da ƙyar Nabila ta iya miƙewa tsaye ta ce, "Didi, ki daina laifin da zai dinga baki wahala haka mana, kin ji ko?" "To shikenan, insha Allahu zan kiyaye." Ƙirƙiro dariyan ƙarya Nabila ta yi ta ce, "Zan daina mishi laifi. Shikenan ko?" Ta ce, "To miƙe." Miƙewa suka yi suka nufi kicin. Ta ɗau abincin a flask nata ta yi wa Nabila sai an jima. Ta yi tafiyarta. Kuka kawai Nabila ke yi. Wannan wani irin rayuwa ce haka? Nabila ta yi wuni cikin kunci da takaici. Misalin ƙarfe 8 na dare, Nabila na kammala aikinta, ta shirya ko ina tsaf. Yana zaune a falo. Ta zo ta durƙusa ƙasa ta ce, "My boss, na gama, sai gobe." Sai gobe. Ya ce, "Wai ke me last rule da na saka miki ne? You don't ready to order obey?" Ka yi haƙuri, ban iya story na dariya ba ne, please. Yarima da sauri ta ce, "Please my boss, ni kika kira da Yarima? Da sunana kika kira ni kai tsaye? Doka na biyu kika karya ko? FB fuwa biggest." Ta miƙe tsaye, "Ba zan baki punishment ba, kira ki zaɓa wanda zan baki da kanki punishment ɗin da zan baki. Za ta yi magana sai na tattaka ki a nan. Wawuya kawai, ƙazama." Ya ɗau zafi sosai. To wai wani irin punishment ma za ta zaɓa ne? Ba za ta yi magana ba, ba za ki magana ba. "My boss, just kill me. Ka kashe ni kawai, ka kashe ni, ka kashe ni kawai. Na tabbata shi ne kawai zai sa ka huce, kuma ya baka peace of mind." Ya yi murmushi cikin zuciyar shi kuwa ya fara jinjina ma Nabila. Tana matuƙar birge shi. Ita kaɗai ce macen da ta fara ba shi wahala a duniya, shi yasa a kullum yana study nata. Gashi kuma bata dariya. She knows her right. Ya ce, "Idan na kashe ki, riban me zan ci?" "Za ka ci riba babba, domin ka rabu da wahala, ka rabu da mai sa ka tunani, ka rabu da mai hana ka bacci, kuma ni ma ka hutacce ni." "Uban wa ya gaya miki kina hana ni bacci? Ke kin isa ki sa ni tunani? Wallahi ko 'yar president na ƙasar nan ne bata isa ta sa ni in daina bacci ba. Leave me alone, dirty trash." Tab, wannan wani irin mutum ne? Kai fa ka ce min ina takura ma rayuwarka, yanzu na faɗa kuma kana min musu. Ya salam. Duk wannan maganar Nabila na yin shi ne cikin zuciyarta. Ta ce, "I'm sorry my boss. Kai ka ce na yi zaɓin punishment da za ka bani. A nawa tunanin, I think this day normal horon da za ka yi mini shine haka za ka yi, shine haka zan yi miki. In kai hakan ɗin ina kamar shine zai fi." Ya ce, "To shikenan, babu damuwa." Ya ɗauko jotter a kan tebur ya miƙa mata da biro ya ce, "Bismillah, write as say. Ki rubuta abin da zan ce." Ya ce, "Ki rubuta na gaji da irin rayuwar nan, gwara mutuwa ta zai fiye min alheri." Ta ce, "Na rubuta, my boss." 5M ya karɓo paper ya ajiye kan tebur, ya wuce ɗaki ya ɗauko stool, kujera dogo, ya kawo shi daidai gurin fanka, ya hau sama ya ɗaura igiya jikin fanka, sannan ya ɗauka. Ita dai kallon shi take yi amma bata san me yake nufi ba. Ya ce, "You are ready?" Ta ce, "Yes." Ita dai ta amsa mai ne amma bata san me yake cewa ready ba, akan menene yake cewa you are ready ba. Ya ce, "So kike na baki punishment na kisa haka ko?"
Ko kin ƙi ko kin so za ki hau wannan kujeran, ki saka kanki cikin wannan igiyar, sannan zan cire kujeran, kin ga kin yi mutuwar hankali kwance. Da sauri ta ce, "Don Allah just shut up, wallahi you must do as I say. Kin sani bana yin magana na fasa, don haka bismillah, ke nake sauraro." Tafiya take yi ta zo inda aka ajiye kujeran, ya ce, "Ke nake jira." Ta saka ƙafa ɗaya riƙe da hannunta, haka ta hau saman ta ja igiyar da hannu har ta saka kai wuyanta ta ga Yarima ko shaking bai yi ba balle ya dakatar da ita. Ta ga lalle da gaske yake yi, ta ce, "Zan kashe kaina, amma idan na mutu na je ga mahaliccina me zan ce masa?" "Ki ce ke kika kashe kanki, simple and short." Ta ga ba sarki sai Allah. Cire igiyar daga wuyan da ta yi ta ce, "Akwai saƙon da nake son gaya wa iyayena, ka taimaka ka ce musu." Sai kuma ta rasa abin cewa, shi kuma sauraron ta yake yi. Dabara ce ta faɗo mata, sai ta yi rici-rici ta sake kanta daga sama za ta faɗo, sai ta faɗo jikin Yarima. Da sauri ya tare ta, rungume ta yayi a jikinsa. Kallon juna suke sun fi minti 5, daga bisani ta sake shi sannan ya sake ta ya fara masifa. "Uban wa ya ce ki faɗo min kaina? Wai ke wata irin mutum ne? Kin yi laifi, zan yi punishing naki, kin kuma ƙara wata laifin." "Sorry my boss, ba dai sani na bane haka ta faru, kuma na ɗauka a ƙasa zan faɗi, sai kuma sai na tare ki ko? Har kina feeling good to say it is say na fasa baki wallahi." Yayi da hannu kamar zai mata ido ta kulle naushi, ya dunƙule hannu kamar zai mata naushi, ta kulle idonta gam gam, tsoro ne ya cika mata zuciya. "Get up." Da sauri ta tashi tsaye. Kazima ta shigo da gudu tana murna, "Baby, I am back with good news for you." Ya ce, "Menene? Zo ki gaya min." Da sauri ta nufo jikinsa ta ce, "Yaya Sultan zai dawo yau." Da sauri Yarima ya cilla ta ƙasa ya miƙe tsaye ya ce, "Sultan zai dawo?" Ta ce, "Wallahi har an yi organization small party a gefen Mai Martaba za a tarbe sa da shi." Ji yayi zuciyarsa ya yi baƙi, ƙirjinsa sai wani faman bugawa yake yi, baya son dawowar Sultan. Ga shi baya magana da mahaifinshi bare ya rushe wannan tarban da za a ma Sultan. Nan da nan idon Yarima ya juya ya koma jawur, bakin shi ya fara fitar da hayaƙi. Sultan step brother na Yarima ne. Su huɗu ne yaran Mai Martaba, da Arif shine babba, sai Yarima, sannan Sultan kafin Yasmin. Sultan age mate na Yarima ne. Sun tsani juna tun suna ƙanana, gasa suke da juna sosai kamar enemy, ko da yake su enemy ne, ba sa jituwa, ba sa bin hanya ɗaya da juna, sun tsani juna sosai. Sultan na da shekara 18 Mai Martaba ya rabu da mahaifiyarsa sanadiyyar guban da ta saka wa Yarima cikin abinci ya ci, har ya yi jinyan wata 2 kafin ya samu sauƙi. Jakadiyarta ta fallasa ta, shine Mai Martaba ya bata red card. Tun daga ranar Sultan ya bar Najeriya ya koma Pakistan da zama. Kuma haka ba ƙaramin gaba ya shiga tsakanin Yarima da Sultan ba. Tun da ya tafi bai kuma dawowa ba sai yanzu da zai dawo. Mahaifinsu na son sa sosai, ya yi ya shirya su abin ya gagara, kallon su kawai yake yi. Sultan na son Kazima sosai kamar ranshi saboda gasa suke da juna.
Ga ta budurwa ɗaya suke nema. Kallon su dai komai nasu na gasa ne suke yi da juna. Ya ce, "Billion is coming back." Ya ji zuciyarsa ya fara tafarfasa. Yana cikin tunani ne ya ji siren ya fara ƙara. Ya ce, "Ya shigo." Da sauri Kazima ta fito da gudu ta nufi gidan mota. Yana ganin da sauri ya fito daga cikin mota. Kyakkyawan saurayi ya fito, kamanninsa da Yarima ɗaya, shi ma fari ne dogo kyakkyawa. Bambancinsa da Yarima gashin kai ne kawai da bakinsu. Yarima da baƙinsu. Yarima ya bar gashinsa ya yi tsawo kamar na Turawa. Sultan kuma ya yi askin nasa amma ba duka ba. Yarima na da pink baki, shi kuma Sultan na da red lips. Dukansu kyawawa ne kamar wasu 'ya'yan Larabawa. Allah sarki, duka duka nima ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai daga ni naku ɗan Bello.